Maganin gaskiya ban tun tana ƙaramin ta ban taɓa ganin yau a ce ga abokin gaban mu ko abokin faɗin mana babu. Tana da haƙuri sosai ko ga mahaifanta sun mata wannan shaidar. Da wuya ta ce mahaifiyarta ma tana buƙata a hakan ce wai ke shin baki buƙatar komai a rayuwarki, baki cewa kina son abu ne. Da wuya yi min taimaka, tana da haƙuri da shanya abu.
Shahida Yaya Maimuna ta kasance ba ta da girman kai.
Ba kamar in yi ba ne na kan yi akwai abubuwa da dama saboda mukan haɗu a gidanmu haka duk ƙarshen wata family house kuma gidan iyayen mu haka muka ɗan haɗu wani lokaci haka. To idan muka zo aka cika yaran suna da barkwanci, suna da ban dariya da sauransu. To ko kwanaki da muka ɗan yi sha'ani a gida haka aka dinga koke-koke. Aka ce Allah sarki ne wani da tana da.
Kasantuwar rabuwanmu na ƙarshe da su kenan ko?
Rabon da ita shi.
Muna tare da ita Shahida Maimuna ɗin a gida haka. Dan mun shirin dama za mu fita ne da ita. To na je na same ta tana gidan iyaye na ne, gidan kakanninta. Ina tare da ita sai nake cewa ta tashi mu tafi, sai ta ce a ɗaga tafiyan zuwa gobe. Sai ta ce to shi ke na zo daga wuri mai nisa mu je mu, ta ce mu bari sai gobe. To shine muna tare da ita kawai sai ga ƙanwarta Shahida Fauziya kenan ta shigo. Take ce mata yayi Maimuna, yayi Maimuna, kin ji abin da ke faruwa? Ta ce me faru? Take cewa ki hau WhatsApp ba ne? Ta ce ba ta hau ba. Ta ce to waƙe a da Husainiya. Sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta duro daga guri. Ta ce to ya zani ba shi ba kuma Fauziya. Sai ta Fauziya ta ce wallahi ko a ƙasa ne sai na je, sai na shiga Zaria. Sai Maimuna ta tashi ta ce ya zani? Sai wata ƙawarsu wata Rukayya ta kira su daga nan Kinkinau take. Sai ta ce ya kun ji abin da ke faruwa? Sai suka ce eh sun ji. Sai suka ce, sai ta ce musu ya za a yi? Suka ce to ga mu nan dai muna shirya amma yanayi sai a hankali. Shi ne suka ce, sai ta ce musu to mu haɗu a bakin ruwa. Sai suka shirya dai suka fita. Suka tafi, sun tafi suka haɗu da ita Rukayya a bakin ruwa. Sai suka shiga mota suka tafi Zaria.
Lahadi kenan kamar ƙarfe 8, saboda ni ina Kaduna lokacin kuma ban ma san mata tafi, sai da na kira ta ranar da safe na tambaya tana ina, ta ce ga ta a gidan malam yanzu haka. Ce ok, yanzu jiya lokacin da ya kamata na kira ki ban dawo da wuri kuma ina cikin wasu uzuri. Ta ce na ce yanzu an ta ce yanzu presently ma haka dai harbin na taɓa gidan malam ɗan uwa da ma sun shahada. Sai na shiru, hankali na tashi matuƙa. Ce yanzu harbi na taɓa katangan su ma? Ta ce lallai. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maimuna ta ce Allah ya haɗa mu da alkhairi. Ta ce insha Allah. Mun shiru jim kaɗan ta ce Maimuna, ta ce ta ce Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi. Wannan maganar da muka yi da Maimuna kenan na ƙarshe a wannan rana.
Tun kafin shahadar nata ta kira ni haka, da yake muna ta communicating da ita. Muna ta communicating da ita suke ce ma Anti Jamila ta ce ƙoƙari ku shigo Zaria. Sai nake ce mata muna yanzu wasu sisters ma sun taho an ce min an kama su a hanya. Kin ga yanzu ta yaya za mu shigo Zaria a yanzu? Sai take ce min da yake Malam Muktar Sahabi ina ce mai kawuna. So in za ta yi magana kan shi ita ma takan ce min kawunki. Sai take ce min Anti Jamila an tara hanya ba uzuri ba ne. Saboda yanzu nan kawunki na ji ya kira Kaduna, ban san wa ya kira a Kaduna ba, amma na je na cewa ko a ƙasa ne a shigo Zaria, saboda azalmin na Abba suke hari, ko a ƙasa ne a shigo Zaria. Sun ce mata to shi kenan. Can ta ƙara kira take ce min ta yi kira mamanta ba ta same ta ba. Na kira Ummi ban same ta ba. Amma na mata sending text. Kiya barin gaya miki ko da bata gani ko da Allah ko ta gani ko wani mai caji yana bi na kuɗi 30 naira dan Allah a bashi. Sai ce yi mana kenan. Ki tafiyan kin yara kin tafi kin hakke bar faɗin cewa a biya miki bashi. Sai ta ce a ce mi yake tai dariya. Take ce mun lalle da gaske suke yi saboda aiwa take ce mun maza sun fara karewa. Maza sun fara karewa ta Jamila lalle kuma mu za mu yi da aka ga malam sai bayan ba mu. Sai nake ce mata me mana ce in ce to ai an ce mana su abu ba su cikin gida already malam sun fita. An fita da su abba me mana ku fita ku bar gidan, me kuke jira a gidan? So ni bata ce min abba na ciki ba ce me sai ta ce mun a ce me nake mu dai ko su abba na nan ko ba sa nan mu dai muna gidan ba inda za mu je sai in ar da mu za a kai su abba, za a kai ga su abba.
To wannan magana ta faɗa mun sai ci dina kai.
Zan iya cewa yanzu sun bar Husainiya kenan, suna gidan malam. To kafin lokacin da suke ta Gyallesu a gidan Malam Hafizahullah, akwai wani magana da kuka yi da su a waya, ko kuma akwai wani labari da kika ji da wanda suka haɗu da su a Gyallesu ɗin, ko ku ke ki magana da su a waya?
Lallai mun yi magana, muna ta magana da su haka, ita Maimuna a waya. Lokacin da suka je Gyallesu ɗin, ta kira mu ta ce ga mu nan a cikin gida, cikin gidan idan sukan ce malam, ga mu nan a cikin gidan azzalumai fa suna ta buɗe wuta. Kuma gashi suna ta in suka barar da mutane sai su ƙara masu. Sai muka ce mata to Maimuna, Allah ya ba mu sabati gaba ɗaya. Sai su ce ina an jima sai ta ƙara kira. Hello Ummu, na ce mata ga mu nan fa har yanzu azzalumai in suka barar da wurare sai su ƙara shigowa. Ce to Allah ya ba ku sabati. Daga ƙarshe dai maganar da muka yi na ƙarshe da su ranar Lahadi kenan da safe. Na ce mata ina Fauziya, sai ta ce ba su ganta ba. Sai ta ce, na ce to ya wani hali kuke ciki? Sai ta ce mana muna cikin gidan malam har yanzu. Sai na ce to da yake labari ya zo mana da cewa su malam ba su cikin gida. Sai muka ce to Maimuna ku fita mana tunda su malam ba su ciki. Sai ta ce min juwa ta rage murya wa ina miki haka su abba na ciki. Sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam na ciki ake wannan bayan ta ce ƙwarai. Sai ta ce to Allah ya mutu baki ɗaya. To mu mun je Zariyan haka ban samu shiga Gyallesu ba saboda duk an zagaye ko ina da azzalumai. Sai ita Maimuna take ce mana ranar Lahadi kenan da safe take ce mana ga su nan an fito da su waje ƙofar gidan malam. Sai muka ce to me suka muku, sun harbe ku ne? Ta ce a'a, ba su harbe su ba, amma sun harbi Nusaiba Umi, sun harbi Fatima Gashuwa, sun harbi Khadija Masharifa. Sai na ce to ku fa? Sai ta ce ba su harbe su ba. Sai na ga alamar kamar irin tana magana dai a hankali ne, ita kaɗai ne ma mai waya a cikinsu. Sai in ta samu chance ne ko ba azzaluman kusa ne sai ta ɗan kira. To daga ƙarshe sai ita Maimuna take ce mana ga mu nan yanzu sun sa mu a moto sun tafi da mu, amma ba mu san inda za su kai mu ba. To shi kenan maganar mu da su ta ƙarshe da shi ne har yanzu ba labarin su, ba wani magana, ba wani wanda ya ce ma ya taɓa ganin su ko abin nan. Shi ne maganar mu na ƙarshe rabon mu da su kenan har yanzu ba mu san inda suke ba. Suka tafi da su sun kashe su ne, suna nan ba mu sani ba gaskiya.
To malama, za mu iya cewa ya kuka ji bayan rashin su, ƙannensu da ƴan uwa da suke tare da su, ya suka ya ne yanayin juyayin su yake da babu ita Shahida Maimuna?
Gaskiya mun yi rashi, mun yi juyayi ba kaɗan ba. Dan duk wanda yake tare da mu ma haka ya yi wannan ya jajanta mana akan al'amarin nan da ya faru. Amma ta ɓangare na gaskiya mun yi rashi, amma ni rashin yaran nan ya dame ni bai dame ni akan in na duba waɗanda suka fi su daraja da ɗaukaka su ma mun rasa su. Kamar 'ya'yan Maulanmu Sharfuddin, yanda aka musu ya fi taɓa mu bisa ga akan yaran da muka haifa a cikin. Ba ma 'ya'yan shi ba, shi kanshi ki duba yadda aka mishi. Wannan abin ya fi taɓa mu. Mu alhamdulillah za mu ce, saboda 'ya'yanmu abin farin ciki ne, abin alfahari ne a gurinmu a ce har da 'ya'yanmu a kan wannan waƙi'a na kare maulanmu. Don dama sun ɗau alkawarin cewa sai bayan ba su za a cimma jagora. To alhamdulillah wannan abin alfahari ne a gurinmu. Don yanzu wasu suna cewa 'ya'yanmu na nan, wasu suna ba su. Ni gaskiya, ni in na ga yaran nan ma gaskiya ba ƙaramin hasara mu muka yi ba gaskiya. Saboda zan so a ce akwai nawa a cikin shahidan nan da suka ba da rayuwarsu akan kare jagoran.